من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. وصلى الله على سيدنا ومولانا محمد وعلى آله وأصحابه حق قدره ومقداره العظيم.
قال السمرقندي.
الإمام السمرقندي يتي:
وقرأ بعضهم من أنفسكم بفتح الفاء.
Yawwa, shine alfasalul awwal da muka shiga. Shi wannan fasali na farko zai magana ne akan ayoyin da suka yi magana yadda Allah iya ba Annabi Muhammad, da ayoyin da Allah iya wa Annabi kirari, da kuma ayoyin da Allah ya lasafta martabobin Annabi. To wannan fasalin akan abin da zai magana kenan. Ayoyin da suka yabansa da Allah ya yi. Allah ya yabe shi. Allah ya masa yabo. Shine baitin nan na Shehu radiyallahu anhu, Shehu Atiku, da yake cewa ma za a qulu bi madhi man rabbul wara asna alaihi bi mahasinil akhlaqi. Yanzu mai dan adam ya isa ya faɗa akan yabansa bayan wanda ya halicci kaunu ya yabe shi? To haka ne. To saboda haka Ubangiji tabaraka wa ta'ala a cikin ayoyi da yawa na Alƙur'ani ya yaba Annabi, ya masa kirari, ya lasafta martabobinsa, kai ne kaza, kai ne kaza, kai ne kaza, kai ne kaza. Kusan ma duk inda aka yi masa wani mahaukacin mutum ya gaya masa wata kalma da bata dace ba, to in Allah ya ce maganan nan ba haka take ba, sai ya rantsuwa da hakan kuma, sannan kuma sai ya ci gaba da lasafta martabobin Annabi. Eh, nun ta ishe mu misali. Nun da Allah ya faɗa. Kaga cewa suka yi, sai jefa masa halanka suka yi. Suka ce ayyuhal ladzina nuzila alaihi zikru innaka lamajnun. Majnun. Allah ya ce nun, na rantse da nunu, duk kaunu ba wanda ya san me nunu ɗin nan. Wal qalami, na rantse da alƙalami, wa ma yasduruna, da abin da alƙalamin yake rubutawa. Na rantse da komai kenan. Sai ce ma anta bi ni'mati rabbika bi majnun. Ke na rantse da Allah ya Rasulullahi, na rantse maka zunzurutun ni'imar da nema a kanka, dan an dube ta hankalin waɗansu ya tumanya, wallahi ba su yi su ce kai mai halin ka ba ne. Ba wanda ya isa ya ce kai mai taɓin kai ne, babu. Kaga ai ya gama magana, tunda an ce shi mai kaza ne, Allah ya ce a'a, ba haka ba ne. Ai da sai a ce magana ta ƙare. Sai ce to wa inna laka la'ajran ghayra mamnun wa innaka la'ala khuluqin azim fasatubsiru wa yubsirun bi ayyikum al-maftun. Shikenan aka dinga yabansa kuma Allah ya ta yabansa. To duk guraren da aka yi hakan haka zaka ji Allah yana faɗa. To yanzu waɗannan ayoyi su ne Alƙali Iyad zai ta kawo su, ita kawo su gwargwadon iko na yaban Allah da madahun da yi masa da lissafa martabobinsa da ya yi. To shi ne Alƙali Iyad zai ɗaɗɗauko ayoyin da yake ganin misali zai kafa da su. In ya je ƙarshen fasalin sai ya ce abin da na bari fa ya fi yawa, sai kuma ya shiga wani abu. To farkon ayar da ya ɗauko ita ce laqad ja'akum rasulun min anfusikum, da ita ya fara. Ta wannan aya ita ce yanzu za a ɗan yi magana a kanta, sai kuma shiga wasu ayoyin.
Wa qira'atul jumhur bid-dammi.
To ƙira'ar jamhurin malaman ƙira'a, jamhur na malaman ƙira'a Bidammi laqad ja'akum rasulun min anfusikum ne, kowa haka yake karantawa, ina qira'atul jamhuri bidammi. To akan dammar, akan cewa laqad ja'akum rasulun min anfusikum, to akan anfusikum din, akan min anfusikum, akan wannan alƙali yal zai bayani. Allah yana cewa ga wani kasaitaccen annabi nan ya zo muku min anfusikum, daga jihar kanku.
قال الفقيه القاضي أبو الفضل وفقه الله تعالى.
Alƙali ba alfaqihu, alƙali baban falalu, Allah ya datar da shi, yace:
أعلم الله تعالى المؤمنين.
Allah ya sanar da mumunai baki ɗayansu.
أو العرب.
Ko kuma ya sanar da larabawa baki ɗaya.
أو أهل مكة.
Ko kuma ya sanar da mutanen Makka.
أو جميع الناس.
Ko kuma ma baki ɗayan mutane. Kaji sai ya ce jami'an nasu ɗin ita ce a ƙarshe. Alamar da ta nuna alƙali iyali shi ma matafiyarsa kenan. An kaji Allah ya ce laƙar ja'akum, kum ɗin nan iya mummune sun yi kaɗan, iya larabawa sun yi kaɗan, mutanen Makka sun yi kaɗan. A idan Allah zai nuna wa kaunu wannan shugaban, mutanen Makka sun yi kaɗan, ba su yake kaɗai ke nuna wa ba. Larabawa sun yi kaɗan, ba su kaɗai ake nuna wa ja'akum ɗin nan ba. Hakan nan yana nuna wa kaunu ne gaba ɗaya, saboda shi annabin kaunu ne duka. Yace a to ai ayata ta faɗa, qul ya ayyuhan nasu inni rasulullahi ilaikum jami'an. To kuma ina mutanen Makka suke? Ai hammu nan ɗin nan duk mu ma Allah ga ya mana yake yi. Laqad ja'akum, kowa ya shiga cikin kum ɗin nan. Allah yana so kowa da kowa Allah yake, domin shi alqur'anin ai almu'jizatul khalidatu ne. Ba an yi shi da Laraba su karanta, idan Laraba sun kare zamanin su ya tafi, zamanin da shugaba ya rayu a ce qur'ani ya kare ba, a dinga jin labarin sa. A'a, har tashin kiyama qur'ani yana nan. Kwarai, dan haka kowa da shi Allah yake.
على اختلاف المفسرين من المواجه بهذا الخلاف.
A bisa sabanin malaman tafsiri, wai shin wa Allah yake nufi da ya ce laqad ja'akum ɗin nan, da duk kaunu yake gaba ɗaya. Annabin kowa ne.
أنه بعث فيهم رسولا من أنفسهم.
Cewa Ubangiji ya aiko annabi a cikin su daga jihar kansu.
يعرفونه ويتحققون مكانه.
Da ya ce laqad ja'akum rasulun, kama Allah yana cewa ga wani kasaitaccen annabi nan na aiko muku, amma fa shi ba boyayye ba ne, a fili yake tas, kowa ya san shi. Ya arifunahu, allazina atainahumul kitaba ya'rifunahu kama ya'rifuna abna'ahum. Ko kullun aka Allah yake faɗa, ya ce falamma ja'ahum ma arafu kafaru bi. Sun san shi, kowa ya san shi. Yasa kaji Allah yana cewa li yahlika man halaka an bayyinatin wa yahya man hayya an bayyina. In dai kaga ka bata a duniyar nan, Allah ce ka san kai bataccen ne. In ka ma shiryu, ka san shiryar, ka san ka bi shiryar. Duk mutumin da ya kauce wa manzo Allah, har a haƙiƙar zuciyarsa ya san ya kauce wa gaskiya. Wanda duk ya bi annabi, wallahi ya san ya bi gaskiya, ba ku kwanto, ba haufi. To saboda haka Allah ya ce ya arifunahu wa yatahaqqaquna makanahu, kuma kowa ya tabbatar da, inji waɗansu masu fasara suka ce kowa ya san inda aka haife shi, amma suka ce a'a, kowa ya san martabarsa, kowa ya san matsayinsa, kowa ya san makanin manzon Allah. Dabba ma ta san matsayinsa, girmama shi take yi. Ya ce da doki imana satara, dokin nan tun da ya tsaya bai motsa ba har sai shugaba ya ce assalamu alaikum. Shugaba ya ce Allah ya maka albarka. Haka shugaba ya ce Allahu akbar. Dabba ma ya ta zo ta tsaya a gabansa, raƙumi ya zo ya tsaya a gabansa, doki ya zo ya tsaya a gabansa, jakinsa ma sai a ke shi, je ka kirawo Abubakar, sai ya tafi.
In ya je sai ya dinga buga kansa a jikin ƙofar gidan sahabi. Idan sahabi ya gan shi sai ya juyo, ya dawo kurin ya tsaya gaban annabi. Shugaba kenan, sallallahu alaihi wasallam.
ويعلمون صدقه وأمانته.
Kuma kowa ya san gaskiyar manzan Allah, kuma kowa ya san amanar shugaba. Nauyin aiken da aka bashi bai rage ko harafi ɗaya ba, yadda Allah ya bashi haka ya kawo. Sannan kowa ya san gaskiyarsa, bai taɓa saɓani ba, bai taɓa kuskuren magana ba, bai taɓa saɓanin aiki ba, tun da ya zo duniya ya koma ga Allah. Komai nasa gaskiya ne.
فلا يتهمونه بالكذب وترك النصيحة لهم.
Ba za a samu duk wannan fassarar rasulun ɗin nan ce fa malam. Ita alƙali yake so ta maimaita laqad ja'akum rasulun. To da Allah ya ce rasulun ɗin nan, duk fassarar rasulun ɗin nan shine ya arifunahu wa yatahaqqaquna makanahu wa ya'lamuna sidqahu wa amanatahu fala yatuhimunahu bil kadhibi. Ba za a samu mahalukin da ya isa ya tuhumi shugaba da sabanin magana ba, min awwalid dunya ila akhiriha. Mu kadai ne musulmai muke yin haka, mu ce annabin mu gaskiya ne, ba za a samu sabanin magana ba a gare shi.
الله.
Annabawa ƴan uwansa duka suna ƙarƙashin wannan rumfa tasa. Wanda shine tauraron da'irar nubuwa gaba ɗaya, dukansu kewaya shi suke yi, haskensa ake gani a jikinsu. Saboda haka shi shugaba sallallahu alaihi wasallam wato ba a tuhumarsa da abin da yake ba gaskiya ba. Ya faɗi gaskiya, ƙarewa ma shine gaskiyar ma. Wa tarkin nasihati lahum, sannan kuma da barin nasiha a gare su, ba wanda yake tuhumar shugaba cewa ya rage wani abu bai faɗa ba, komai ya faɗa. Gashi dai idan ya fito daga safe zuwa dare, mai irga maganarsa zai irga harafi nawa ma ya faɗa saboda yawan rashin magana. Amma a haka kuma sai da ya faɗi bayanin min awwalid duniya ila akhiriha. Hakan nan ƙwarai. Duk abin da kaga mai kyau manzon Allah bai bari bar duniya bai da ya faɗe shi. Duk mummunan abin da ba a so a yi zai cutar da ɗan adam ta ɓangaren addini ko ta ɓangaren duniya, shugaba bai bar duniya ba sai da igaya wa mutane. Saboda haka duk ɓatacce ya ɓata yana sani, duk shiryayye ya shiryu yana sani. Komai annabi ya faɗa, komai ya faɗa. Daidai da yadda za a sha ruwa ɗan adam ya sha ruwa lafiya lau, annabi ya faɗa. Yadda za ka ci abinci ka zauna lafiya, annabi ya faɗa. Ya nuna maka ma yadda za ka yi ɗin, yadda za ka rayu ba kai ba zuwa asibiti, ya nuna maka, ya faɗa. Yadda za a yi jagorancin al'umma, shugabanci, shugaba ya kamata yi wajen jagorancin al'umma waɗanda Allah ya ɗora masa amanarsu, manzo Allah ya bayani. Kuma ba a samu wata hanya wacce take ta yi daidai da hanyar manzan Allah ba a cikin dukkan waɗannan abubuwan, balle a ce an samu hanyar da ta fi tasa. Duk komai shi ya faɗa.
وأنه لم تكن في الأرض قبيلة إلا ولها على رسول الله صلى الله عليه وسلم ولادة أو قرابة.
Kuma sannan babu daga cikin Larabawa wata ƙabila face duk ƙabilar da ka ɗaga a cikin Larabawa, manzo Allah sallallahu alaihi wasallama yana da kusanci, yana da zumunta ta kusa da su ko kuma ta nesa, duk yana da alaka da su gaba ɗaya.
وهو عند ابن عباس وغيره معنى قوله تعالى إلا المودة في القرب.
Wannan shine nan ga Ibnu Abbasin da waninsa, shine ma'anar faɗin Ubangiji da ya ce la as'alukum alaihi ajran illa al-mawaddatu fil qurba, sai dai soyayya a cikin dangina. Allah ya ce ka ce ya Rasulullah, wannan gatan da kai musu da wannan aiki da kai musu riƙaƙƙe, ka tabbatar musu da daular musulunci, ka kawo musu addini, ka sada su da Allah.
To ka ce baka buƙatar ladan komai, abinda kake nema kurun illa almawaddat, almawaddat soyayya ta jama'a, so annabi, girmama shi. Yace kuma almawaddatu fil qurba, a cikin ƴaƴan ɗakin nan nasa, so su girmama su, duk abin da shugaba ya bari a girmama shi.
وكونه من أشرفهم وأرفعهم وأفضلهم على قراءة الفتح.
Kuma sannan shugaba sallallahu alaihi wasallama da kasancewarsa min ashrafihim, daga mafi ɗaukakarsu, wa arfa'ihim, kuma ya zo zuwa talikai daga mafi ɗaukakar bayin Allah, wa afdalihim, ya zo duniya ta ɓangaren afdalu, mafifita.
على قراءة الفتح.
A bisa ƙira'ar fatahu, in an ce laqad ja'akum rasulun, ba min anfu zaka ce ba, min anfa, min anfasikum. A ƙira'ar waɗanda suke cewa min anfasikum, to nan Ubangiji yana gaya wa duniya cewa wannan annabin da ya zo ba shi ba, wanda ya fito ta jikinsu ma duk kaunu babu kamar su. Ina min anfasikum kenan a ƙira'ar fatahu fa kenan, ƙira'a ta ƙur'ani waɗanda suke karantawa laqad ja'akum rasulun min anfasikum, to Allah yana cewa ga ƙasaitaccen annabi nan ya bayyana a duniya, kuma da ya zo duniya ba na fito da shi ba ne ta tsakanin mutane gama gari, a wa'anda ya biyo ta jikinsu ya fito duniya duk halitta ban yi irinsu ba. To kaji shine qira'atul fatih. To yanzu kai ƙoƙari duk wanda yake da sabanin fahimta akan sha'anin aha iyayen shugaba, to ya shirya tambayar da zai gaya wa Allah, ansar da zai gaya wa Allah. Inda ga qira'a mata zo min anfasikum, ya zo muku da kai wato waɗanda ban halicci mutane a duniya irinsu ba, to ta kansu ya biyo har fito duniya, sai gashi wani rasulun ƙasaitaccen annabi kuma.
هذه نهاية المدح.
To shine ƙarshen yabo kenan. To idan waɗanda ya fito ta kansu Allah ya ce babu irinsu, to shi kuma ya yake? Shine alƙali ya ce hazihi nihayatul madahi, sai babu wani yabo sama da wannan kuma.
ثم وصفه بعد بأوصاف حميدة.
Sannan sai Ubangiji kuma ya ci gaba da siffanta manzan Allah da siffofi ababen yabo.
وأثنى عليه بمحامد كثيرة.
Sannan Ubangiji tabaraka wa ta'ala ya kirari ga manzan Allah bi mahamida, da waɗansu kyawawan al'amura ababen yabo masu yawa.
من حرصه على هدايتهم ورشدهم وإسلامهم.
Farko sai Allah ya ce harisun alaikum, duk da kafin ya ce harisun alaikum ɗin ai ya ce azizun alaihi ma'anitum. To sai alƙali Iyad sai ya tsallake wannan tukunna, sai ya ce shi shugaba azizun alaihi ma'anitum. To bai faɗi wannan ba, ba kan wannan zai magana ba yanzu. Ya ce harisun alaikum shine hirsihi ala hidayatihim. Shugaba tunda Allah ya kagi duniya ba a samu ɗan adam ɗin da yake so bayi su shirya su hau kan tafarkin daidai ba kama annabi. A babu, kowa annabi yake kwaikwaya. Duk duniya ba wanda yake jin tausayin bayi kama annabi, shine ke tausasa musu. Mai ishirini yana cewa min al'abi ahna bal min al'ummi arhamu. Ya fi uba tausayi, ya fi uwa jin kai, yasa ya zama aula bil mu'minina ƙwarai. To Ubangiji ya ce shine wanda yake son wato shiriyar bayi, yake kwaɗayin alkhairi ya zo gurin bayi. Kai a yanzu ma in kana son ka samu kusanci da annabi, yi ƙoƙari ka hau wannan layin. Kuɗi ne da kai, To yi ƙoƙari ka ga ta yaya za ka taimaka wa al'umman nan ta annabi da ibarsu a duniya. Waɗannan iyalan na shugaba ya za ka yi da su? Ilimi ne da kai, wace hanya za ka bi wannan ilimin ka fito da shi ka amfanar da su? Wannan ita ce hanyar da ba za ta saba ba har abada. Kuma babu la'anta, babu sharri da ɗan adam irin ya bi hanyar da zai cutar da al'umma annabi. Duk wanda ibi wannan hanya, mutlaƙan Allah zai kashe shi. Eh, manzon Allah zai tsine masa albarka. Saboda shi shugaba ce yake ummati, ummati. To saboda haka farko alƙali Iyad sai ɗauko wannan siffar sai sata a farko. Manzo Allah shine harisun alaikum, mai san alheri a gare ku. Duk wuyar duniya ya shata, amma ba don komai ba, dan bayi su samu tudun dafawa. Ƙwarai. Shine lokacin da halin nan na jikinsa ya kai muntaha, lokacin da za a koma ga halara. Kaga da sahabbai suka tada sallah, ya buɗe labule ya hango su, sai aka ga yana murmushi, yana jin daɗi, ma'ana ya ɗora su akan hanya kuma an tafi. Allahu akbar. Ƙara masa tsira da aminci.
وشدة ما يعنتهم ويضر بهم في دنياهم وأخراهم.
Kuma sannan Allah ya siffanta manzan Allah da cewa da abin da zai wahal da al'umman nan, wannan abin mai tada hankali ne ga manzan Allah. Bayyana duk duniya ba wanda yake damuwa idan ya ga abin da zai hallakar da bayi irinsa. Shine azizun alaihi ma anitu. Yanzu ranar da aka ji wannan ƙara a Madina, ya fito da gaggaukai sadaukai waɗanda suke waɗanda in an ce ga yaƙi su suke fara fitowa. Malam sai bayan awoyi suka fara leƙowa ta bayan ƙofa. Saboda abin da aka ji na ƙaran nan ba na tashin ba na lafiya ba ne. To ana ɗan leƙo wannan sai gashi ya dawo akan wannan doki, ga takobi a rataye a nan ɗansa. Ka san aikin da ya yi a nan gurin? Allahu akbar. Haka kawai Allah zai dinga cewa kuntum ala shafa hufratin minan nari fa anqadhakum minha. Kun zo gefen wuta za ku hallaka, a fasa ma halittar duka. Allah ya sai gashi nan ya zo sai ya ɗauke ku daga bakin wuta ya da ku don ku rayu cikin lafiya. To wannan ranar waye san me aka yi da idan ga cewa lan tura'u, kar ku firgita, kowa ya fito ya ci gaba da harkarsa, an gama mushkilar, an gyara ta. Tsira da aminci su tabbata a gare shi. To waye zai iya fitowa a ran nan? Ba mai iya fitowa. Kowa ya shiga gida ya toshe kunnensa, ina jiran ya ji sauka a radu kurin an halaka. To aka ji dai kaman a iya leƙowa. To shi kwa ya je ya gama gyara matsalar ma gaba ɗaya ya dawo. Allahu akbar.
وعزته عليه ورأفته ورحمته بمؤمنين.
Da kuma yadda abin yake da buwaya da tada hankali ga Annabi sallallahu alaihi wasallama, abin da yake damun bayi. Sannan kuma wa ra'afatihi wa rahmatihi bi mu'minihim. Allah ya ce bil mu'minina ra'ufur rahim. Ar-ra'ufu fa sunan Allah ne mala. Ar-rahim fa sunan Allah ne. Allah ya ce yanzu zan siffanta Annabi da ita. Da bil mu'minina ra'ufur rahim. Gashi kuma Allah yana cewa inna Allaha bin nasi la ra'ufur rahim. To amma ainihin fasarar bin nasi la ra'ufur rahim ga mai aikin nan gurin. Yasa ya ce bil mu'minina ra'ufur rahim. Ine fasarar waccan din ai. Ya ce ni ne ar-ra'ufu ar-rahim. Amma ku kun san fasarar ar-ra'afatu war rahmatu ba ku santa ba, to zan nuna muku inda za ku ganta. Sai ga shugaba ya bayyana. Sai aka ga abin da ake nufi da ar-ra'ufu, aka san abin da ake kira da ar-rahim. To fa ba wai iyaka ar-ra'ufu ar-rahim ba fa malam.
Daga kan asma'ul lahi husna ɗin nan, tun daga kan ar-rahmanu, ar-rahimu, al-maliku, al-quddusu, as-salamu, al-mu'minu, al-muhaiminu, al-azizu, al-jabbaru, al-mutakabbiru, duk ba a ga fassarar su ba sai a zatin annabi.
نعم.
Shi ya fassara su, ya nuna yadda fassarar waɗannan sunayen suke. Domin ai su waɗannan sunaye guda 99, in an cire Allahu, ai mazharinsu ai a cikin bayi Allah ya watsa su. Ya watsa su. Kowane ɗan adam zai rayu ta ƙarƙashin wata nukuɗa ɗigo ɗaya tak, kaman ƙwayar zarra, sai a ɗiga wa ɗan adam. Don sirrin al'alimu ne, shi kenan sai ka ga shi har i mutu bai san wani abu ba sai magana a yi karatu. Karatu, karatu, karatu. To kowanne aikinsa kenan. Yanzu almuhaiminu ba mai shaida aikin bayi kenan ba? Don aka ɗan ɗiga wa mutum wannan shine aikin civil defense, shine ɗan leƙen asiri, shine ɗan security, shine yuhaiminu ala a'malil ibadi. Kuna nan kuna ta wani abunku, shi ko nan aiko shi aka yi karatu yake, yana ɗaukan karatu, rubutu, yana aika da report, an yi kaza. To muhaiminu kenan. Wani kuma a ɗora masa almaliku, bai san komai a duniya ba sai mulki, haka har zai mutu. Haka kowanne. To amma kowane bawa hil'a ce ake ɗan fesa masa ɗan ɗigo ɗaya, amma ainihin inda aka ajiye mai fassara waɗannan asma'un shine Annabi Muhammad. Yasa Allah ya kira shi wannan tasmiyar da kake gani ba abun wasa ba ne. Kiran nan da masa ya ce shi wannan bil mu'minina ra'ufur rahim, to mutane su ba a sannu, su ba a sannu. Kar ka yadda ka je ka kafa ka tazami a nan gurin. Wannan kullun sai mun faɗi wannan nasiha. Ka je ko ina tuntuɓe zai samu ka yi shi, in aka ce a yafe maka za a yi ma afuwa. Amma nan kar ka yadda ka yi wa Allah gaggawa a nan. Wallahi nan gun bayya afuwa. Nan shehi ya gaya mana wata rana muna Madina, ga halifa nan lokacin muna tare da su, da muka zo sai fashe da kuka. Da ya fashe da kuka ya ce abin da nake so mu haɗa kayanmu mu fita daga garin nan, kar mu je zama ya zama har mu miƙe ƙafa mu yi abin da ba shi kenan ba. Ya kamata mu haɗa kayanmu mu koma Maka. Nan ya ce nan in aka yi laifi ba a yafewa. Ka ji abin da ya faɗa. Allahu akbar. Allah ƙara musu yadda.
قال بعضهم.
Shashin malamai sai ya ce,
أأداه اسمين من أسمائه رؤوف رحيم.
kaga a nan gurin Ubangiji ya ɗauki sunayensa guda biyu ya ba wa manzan Allah sallallahu alaihi wasallama daga cikin sunayensa, su ne Ar-Ra'ufu da Ar-Rahim.
ومثله في الآية الأخرى قوله تعالى:
To misalin irin wannan magana a cikin wata aya ce daban, faɗin Allah da yake cewa,
لقد من الله على المؤمنين إذ بعث فيهم رسولا من أنفسهم.
Haƙiƙa Ubangiji, kaji fa malam, salon maganan ma zaka kalla. Laqad manna Allahu alal mu'minina iz ba'asa fihim rasulan. Kaga a gurin Allah, shi a gurin Allah abin da ake kira baiwa to shine zuwan manzon Allah. Baya ga wannan, agun Allah shi kawai buwayarsa ce, in ya ga dama ku gane baiwarsa ce, in ba ku ga dama ba ba ruwansa. Amma shi a gunsa abin da yake jin baiwa ce ta ƙarshe, to samuwar shugaba da fito da shi duniyan nan. Allah yana nuna wa mutane, kun ga gwaninta ta kuwa da na aiko annabin nan kuka gan shi ra'ayil aini. Yasa ya faɗa. Amma yanzu alal misali, wace baiwa ce ta kai halittar ƙasa da sama? Ai babu. Ka san abin ya isa abin mamaki. Ƙasan nan yadda aka haife ka haka za ka mutu ka barta, baka taɓa jin ta yi motsi ba.
Ga sama nan, ga tsarin rayuwa, tsari mai ban ta'ajibi, mai ban mamaki, wanda kwakwalwar bayi take kwancewa idan sun yi nazarinsa. Amma da ya tashi zai bayanin wannan, sai yake inna fi khalqis samawati wal ard. Ka gani? Kaga a nan gurin ma ko ismul jalalan ma cire shi yayi. Yace inna fi khalqis samawati, a cikin halittar samai. To an san dai Allah ne ya yi ko? To a nan shi kawai yana bayani ne kawai, inna fi khalqis samawati wal ard waqtilafil layli wan nahari, da sassabawar dare da rana. Ai wannan kaga dai dan adam ba zai iya yin wannan guda biyu. Waqtilafil layli wan nahari, sai ce wal fulki allati tajri fil bahri. Ga bai wadda ne kuma ta yadda halittar jiragen ruwa su dinga gudu akan ruwa bima yanfa'un nasa. Yanzu wannan ba mu'jizan manzo Allah bace? Yanzu sanda ayan nan ta sauka akwai alfulkin lati tajri fil bahri bima yanfa'un nasa, ba mu muka gansu ba yanzu. Ƙasar China ta kera wato jirgin ruwan da zai ɗau kwantena kwantena guda 19,000, a zuba su akan jirgin ruwa ya yunkura ya dinga tafiya akan ruwan nan. Kamilin zati shekara 1400 yayi bayani za a yi haka. Wal fulkin lati tajri fil bahri bima yanfa'un nasa wa ma anzalallahu minas sama'i min ma'in. Yace ga ruwa na sauko da shi daga sama, fa ahya bihil arda ba'da mautiha, na raya ƙasa bayan ta mutu. Yan cikin ƙasar suna tsammanin in ruwa bai sauka ba mutuwa za su yi. Shine fa ahya bil arda ba'da mautiha wa bassa fiha min kulli dabba, na watsa bayi a doron ƙasar na yadda su rayu. Wa tasrifin riyahi, na shishirya iskoki, iskar da za a shaƙa daban, iskar da za ta ɗauko girgije daban, iskar da za ta haɗa auren halitta daban, iskar da ɗan adam zai yi amfani da ita wajen ɗauko ta ɗauki mutane a jirgin sama daban, iskar da za a sa a can saman sama daban ta riƙe bala'an da za su sauko daga sama ba ta basu su shigo ba. Duk ya ce wata sarifin riyahi, wanda akwai iskokin da Allah ya ajiye suna can a sama, aikinsu shine idan murgujejen dutse ya gangaro zai faɗo, yana shigowa cikinsu za su yayyaga shi su mai da shi toka. Kai kana nan kana cewa kuɗi ne baka da shi, baka san aikin da ake yi ba na wata sarifin riyahi. Wasahabil musakhkhar baina samai wal ard, ga girgije na ce ya tsaya kar ya gudu, kar ya kare, kar ya faɗo ƙasa, ya tsaya a haka a sama. Sai Allah ya ce la ayatin liqaumin yaqiluna. Wannan duk kawai ayoyi ne na masu hankali, masu hankali su dinga gane cewa ni ne wannan aikin, in ji Allah fa. Amma da izo kan sha'anin shugaba, haba mala, sai ka je na laqad manna Allahu, yake sai na fito da sunana, kowa ya san ni ne wannan aiki. Amma a can gurin kai cewa inna fi khalqis samawati, amma a wajen bayyana shugaba cewa yake laqad manna Allahu alal mu'minina. Yaushe? Yace izba asafihim rasula. Da kun ga kyauta ta kuwa, kun ga bai wannan da ne muku sanda na yadda nace kamilu zati ya fito, ku gan shi in ya zo din kuma ya tulu alaihim ayatihi wa yuzakkihim wa yuallimuhumul kitaba wal hikmata. Ku ga baki ɗan ku fanko ne ba ku da komai, shine zai zo da komai ya raba muku. Kama haka Allah yake nufi, ba kowa bai da komai. Duniya shau ya ce mahaukata ne tsalla kurum. Allah ya ce shugaba ka zo ka ƙwace makaman hannunsu, ka shiryar da su, ka ɗora su a tafarki madaidaici. To duk wanda yake jin sha'anin annabin nan a zuciyarsa, to wannan ya ansa kiran Allah, lalle ya gano me Allah yake laqad manna Allahu alal mu'minina. To kaga ashe akwai waɗanda ba su ga wannan baiwa ba. Yasa da kansa zaka je na cewa inna ma ana rahmatun muhda. Wai kun san ni kyautar Allah ce ya kawo yi muku hadiyar ta zuwa gare ku. Allah akbar. To mu je.
الآية.
Karanci aya har ƙarshen ta.
وفي الآية الأخرى.
To a wata ayar kuma daban kuma.
هو الذي بعث في الأميين رسولا
To anan kuma kaji fa cikin suratul jumu'ati, huwa allazi ba'atha fil ummiyina rasulan. Allah ya ce ba ni ne ubangiji wanda na aiko da wani kasaitaccen manzo ba fil ummiyina, cikin waɗanda ba sa rubutu ba sa karatu, ummiyai ne, ba su da gaba ba su da baya, ba su san komai ba na rayuwa da na addini da na komai. Yace da na turo shi kurin sai gashi ya tulu alaihim ayatihi wa yuzakkihim wa yu'allimuhumul kitaba wal hikmata. A cikin science na karantar Qur'ani ya kamata malamai a ji a ɗauko wannan magana, malamai masu nazari su fahimci wai shin mashhadin aiko annabi ya ike cige da fice a cikin zancen Allah. Ka ji fa nan huwa allazi ba'atha fil ummiyina rasula. Ka je ma ka duba Qur'ani yaya Allah ya dinga magana aiko annabi. Ai wallahi ka gigice. Ka tunda ya ce inni rasulullahi ilaikum jami'an, to shikenan shi kowa ma sai Allah ya gaya masa kai fa annabi na ne zuwa suwa ne, ya ahlal kitabi qad ja'akum rasuluna. Yanzu banu Isra'ila ya san fa annabi Musa ya aika musu, ya aika musu sa annabi Isa, amma ce yake ya ahlal kitab qad ja'akum rasuluna, ga annabi na nan ya zo. Annan fa ba annabi Musa yake nufi ko annabi Isa ba, shugaba yake nufi. Qad ja'akum rasuluna. Kai abin da ya gagiza fa sai da shi kansa ubangiji yake ga wa shugaba wa arsalnaka lin-nasi rasula. Ya rasulullah kai ma an ma bishara, tabbas na aiko ka, kai ma yana ma bayani, zuwanka muhimmi ne. To ba wasu ba ma kai ma sai ne ma bayanin cewa na aiko ka wallahi kai dukkan halitta gaba ɗaya na aiko ka zuwa gare su. Arsalnaka lin-nasi rasula. Duk Allah yana nuna mutane ku fa fahimci ina da wani muradi, ku fahimci me nake so ku gane ku fahimta. To
Wa qawluhu ta'ala,
da kuma faɗin ubangiji madaukakin sarki,
kama arsalna fikum rasulan minkum.
Kama arsalna fikum rasulan minkum, kaji bai kuma maimaitawa. To don ka je Qur'ani nan alƙali iyal ya dan ɗebo waɗansu ne, to ka je za ka ga wayannan lissafai sun fi ƙarfin ka kidaya su. To
Al-ayata,
karanci aya har ƙarshen ta.
Waruya an Ali ibn Abi Talib,
An ruwaito daga Sayyidina Aliyu dan Abi Talibin, Allah ya ƙara yadda a gare shi,
anhu sallallahu alaihi wa sallama,
daga manzon Allah sallallahu alaihi wa sallama a cikin faɗin Ubangiji madaukakin sarki da Ubangiji ya ce min anfusikum.
fi qawlihi Qala nasaban wa sihran wa hasaban.
Sayyidina Ali ya tambayi shugaba, ya Rasulullahi me ma'anar min anfusikum? Sai shugaba ya ce da shi nasaban wa sihiran wa hasaban. Duk matakan nan guda uku ni na fifici bayi a cikinsu. Bangaren nasaba duk kaunu ba mai nasaba ta. Bangaren sarakuta duk halitta ba mai sarakuta ta. Wa hasaban da martaba, da martaba duk kaunu babu kamata. To kaman zai ƙara masa bayani, ina yi wa Sayyidina Ali bayani, yake cewa da shi
laysa fi aba'i bil ladun adama sifahun kulluha nikahun.
Yace a cikin iyayena tun daga kan Sayyidi Abdullahi da Sayyida Amina, daga nan ka dangana ka tafi kan har zuwa kan Annabi Adam, manzo Allah ya ce dukkaninsu aure ne, dukkaninsu mutanen kirki ne, dukkaninsu sun kai mukamin kamala a gurin Allah.
Qala ibn al-Kalbi,
Ibn al-Kalbi ya ce
katabtu lin-nabi sallallahu alaihi wa sallam 500 ummi.
Na zauna na rubuta nasabar manzan Allah Mahaifan manzan Allah mata tun daga kan wacce ta haife shi Sayyida Amina, sai wacce ta haife ta, sai wacce ta haife ta, sai ta gabanta. Yace haka haka na tafi sai da na dangana da Nana Hawwa'u matar Annabi Adamu. Yace amma dukkansu
فما وجدت فيهن سفاها.
Yace ban samu mara kirki kwa ɗaya a ciki ba, dukkaninsu masu martaba ne.
ولا شيئا مما كان عليه الجاهلية.
Kuma dukkanin waɗanda annabi ya biyo ta kansu ba su taɓa yin abu ɗaya na zamanin jahiliya ba, na 'yan jahiliya ba, wanda shi ne dai laifin nasu dama ko cewa mai ƙarfi ya danne mara ƙarfi, a yi ɓarna, a yi zina, a sha giya, a yi ɓarna. Yace duka ba a samu a dangin manzan Allah ba, in ji Alkalbi. Yace kuma guda 500 na samu a cikin wannan mata. Amma an lissafa mutum 47 ne tsakanin Annabi Adamu zuwa shugabanmu, mutum 47 ne. To in dai iyaye 47 ne maza, to mata ma 47 ne. To Kalbi, na ka samu ragowar? Yace duk na san inda na samu su. Eh, ai tun da ya taho inda shugaban zai taho, to ba wai kan ita Hawwa'u ko da a dawo daga kan Sayyida Amina, ba wai daga kanta martabar wannan zati na manzon Allah yake hawa ba. A'a, ita Sayyida Aminatu ai akwai wacce ta haife ta. To wacce ta haifi Sayyida Amina ɗin nan tana da kanwarta ko tana da yatta, tana da danginsu. To dukkaninsu akan wannan martabar suke. Ita ma waccan ɗaya kakar tata akwai yatta, akwai kishiyar babarta, akwai kanwarta, dukkaninsu. Kalbi ya ce wallahi haka na irga su. Ma'ana in shugaba zai taho guri ba in kaga haka ai daraja bata cika ba kenan. Eh, ai bata cika ba. Ai duk wanda ila sunan gurin sai wannan martaba ta same shi. Allahu akbar. Allah ƙara mana son shugaba.
وعن ابن عباس رضي الله عنهما في قوله تعالى.
An karɓo daga sai na Abdullahi dan Abbasin, Allah ƙara yadda gare su, a cikin faɗin Ubangiji maɗaukakin sarki.
وتقلبك في الساجدين.
Da Allah ya ce da shugaba allazi yaraka hina taqum wa taqallubaka fis sajidina, ina kallon ka sanda kake tasowa ya Rasulullahi, da yadda kake ta jujjuyawa a cikin masu sujada.
قال من نبي إلى نبي حتى أخرجتك نبيا.
Yace ai da na taho da kai tun daga kan Annabi Adamu, inda kake sauka cikin annabi kake shiga ka fito ka shiga cikin wani annabi. In ka fita daga wannan annabi sai ka shiga cikin wannan annabi, daga wannan annabi ka shiga cikin wannan annabi. Ban dakata a haka ba har sai da ka fito kana annabinka. To wannan yayi shi dai bayi kuma. Eh, kowa dai wanda suke ganin su irin wannan zantukan ba sa faranta musu rai. To shikenan, ka je ka tanaji naka bayanin da zaka yi wa Allah ko? Shi dai annabin mu kaji yadda yake. Eh, annabin mu kaji yadda yake. Ya hauta guwa ma yayi kwana 5 akan ta ko 6. Da isau kace yake hallu sabilaha fa innaha ma'mura. Tunda ta goya na a bayanta wannan a yanzu ta karɓi sakogon Allah. Ita za ta nuna inda zan sauka. Yan kwanaki kaɗan sai gashi ku a cikin sai da Amina yayi wata 9 kuma. To ita da ta ɗauke shi wata 9, ita kuma mai take kallo kenan? Akbar. Allah ba mu albarkacin shugaba, ba mu albarka annabi. Eh, jama'a a kinga hidima ga shugaba malam. Lokaci kowa ya ga yadda duniya ta zama yanzu, kuma ya zama rana. Duniya ko ina ta zama rana, inda da duk kake hango inuwa yanzu ka tsaya ka nutsu da kyau ka kalli rayuwar da ake. Za ka hango da can shekara 30 40 can gurin akwai inuwa, wallahi yanzu ka je rana ce a ciki. Can ma in ka je can da wata inuwa a can, to yanzu in ka je rana ce mai ƙona ƙafafuwa ma a gurin. Can ma da inuwa shekara 40 da suka wuce, Yanzu fartsakin rana ne, wuta ce ma take tashi a gurin. To in ƙarshen duniya ya zo, to Ubangiji zai haka shugaba ya faɗa cewa shi imani jan jikinsa yake yi fa, ina jan jikinsa zai koma Madina. To a wata ma'ana fa ba fa wai iyakacin wai iya Madina ba, inda duk lamarin annabi yake nan imani zai koma, inda duk lamarin annabi yake nan albarka za ta koma, inda duk sha'anin manzon Allah yake nan komai nan zai je i tabbata. To saboda haka lalle lalle mutane kar kowa ya kasa a gwiwa. Kaga tunda Ubangiji ya ce ya ayyuhal ladzina amanu sallu alaihi, to ai dinga yi masa salati da yawa. Sannan kuma rayuwarmu da muke yi, in dai kana neman salama ta lafiya, ka samu arzikin Allah ba tare da wahala ba, to ka ɗauki ɗabi'o'in annabi su zama su ne ɗabi'o'inka. Ka lulluɓa da ɗabi'o'in shugaba, na tausasawa bayi, na jin ƙan ƴan uwa, na kyakkyawan mu'amala da kowa, da yafiya, da haƙuri, da juriya, da riƙon amana, wanda duk shugaba izo mana da su. Amma yau kafiran duniya kowa ya ga abin da suke nufi da mu, kowa ya gani. Shehu Ibrahim shekara wajen 50 fa a Misra yake faɗa wa mutane, yake cewa ya ku musulmai, hususan samari, ya ce ba abin da kafirin duniya suke nufi da ku sai dai ku faɗa cikin halaka. Yace domin sun tsaya sun ga cewa shugaba ya zo da ɗabi'o'in da in dai bayi suka riƙe su nan tsira yake. To sai suka ce to su yi ƙoƙari su zo da kishiyoyin wannan abubuwan su watsa muku domin rayuwarku ta lalace. Yace duka wasu fina-finai da ake kashe mugwayen kuɗi ake yin su ba don komai ake so ba, so ake ruhin musulunci naka a fusge shi ya koma wani guri. Duk wani mujallu da ake bugawa da waɗansu abubuwa Shehu ya faɗa a wancan lokaci. To yanzu kuma fa kaga yanzu al'amari ya shigo cikin kowa. Ga in ba za ka buɗe ka ga fina-finan batsa ba, to an turo wasu kuma a cikin yaranka da al'ummarka suna yin fitsara irin wacce in kana ganinta imaninka gushewa yake yi, tarbiyyarka ƙarewa take yi, imanin bayi ratsantsamewa yake yi. Shehi ya gaya mana haka, ya ce akwai wani al'amari na addini ni yake gaya mu, yana gaya mun wani lokaci, ya ce ka ga ma'anar haɗuwa a zahar ai sallah, la'asar ai sallah, magariba a haɗu, ya ce to sirrin wannan haɗuwar ƙarfafa imani yake. To saboda haka yanzu kafiran duniya suke ganin wannan haɗuwar tunda akwai sirrin abin nan ɗin, to a yi ƙoƙari duk yadda za a yi a dinga haɗuwa da matsiyatan duniya don imanin bayi ya dinga yin ƙasa. Shi ne aikin da suke yi, kuma ba sa jin zafin ko nawa za su kashe a duniya don wannan manufa ta su ta tabbata. Saboda haka mu riƙe shi a nan annabi, mai masa ladabi, mu girmama shi. Kaga yanzu yaƙi ne ta ko'ina, idan ba can ka kalla ba wajen masu batsa, yara ƙanana ana suna furta kalamai na rashin jin daɗi na rusa tarbiyya. To da ka matsa gaba sai kuma ka je da da'awar karatu gwanda ka koma ka kalli wancan ɗin ma. Haka ake ta yi fa yau. Da da'awar karatu za ka ji abin da kai ka san in ka tafi ga Allah da wannan abin ka halaka. To saboda haka babban abin da za mu yi, kowa dai ya sani cewa akwai tafiya fa a gabansa, tafiya ake. Kuma wannan tafiya ba da wani za ku tafi ba da zai ɗebe ma kewa, a kai kaɗai za ka tafi. To ka yi ƙoƙari wannan tafiyar ka haɗu da wanda in ka haɗu da shi lafiya, to shi kenan duka alheri ya same ka. To mun gode wa Allah, Allah taimake mu. Wannan magabata namu da muka ɗauka daga gurinsu, Allah ya saka musu alkhairi. Wallan musu Ali Harazimi, Allah ya jaddada masa rahama, Allah ya jaddada masa rahama. Akwai ƴan uwa, akwai rashe-rashe da aka yi, akwai Sayyida Sharifiya Ummi, yau kwana 4 kenan da rasuwarta, ita ma ƴan nan makaranta ce, tana nan Dukawa. Yau to Allah ya karɓi ranta.
To Allah ya gafarta mata, Allah ya yi mata rahama. Sannan duka an yi rashe-rashe daban-daban, da duka muna roƙon Allah, Allah ya gafarta musu. Mu ma yadda suka wanye lafiya, Allah ya sa mu wanye lafiya. Halifa Allah ya taimaka masa, Allah ya ƙara masa lafiya, Allah ya saka masa da alkhairi bijahi Rasulillahi. Duka ƴan uwanmu da muke haɗuwa nan ta'azimar Rasulillahi, ko Allah ya biya bukatunsa, dukan abun ki Allah ya ɗauke mana, abubuwa da suke fuskanto mu na rashin jin daɗi Allah ya ɗauke mana, garuruwan da ake tashi-tashin hankula Allah ya ɗauke musu, albarka shugaba sallallahu alaihi wasallam. Allah ya sa mu gama lafiya bijahi Rasulillahi sallallahu alaihi wasallam. Karanta Fatiha hadiya ga shugaba.